أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzo sa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙo Allah ya yi sira da aminci ga manzo Allah da iyalin manzo Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'an nan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sune at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna.
Amin.
Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu kan aqidar Ahlus sunna.
Amin.
Ubangiji Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah, in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
Bayan Allah ba farawan ba ƙarshen.
Gaskiya ne.
Shi ka shi sa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Al umuru bil khawatim. Wani ya ce da mu aka fara mu muka yi kaza, to yanzu inna kake? Kun gane karatu?
Dole.
Yanzu inna kake? Shaidan ya fara mutumin kirki ya kare dan banza. Shaidan ya fara da kirki ko ya ga kare. Shi sa bayanin jiya, shekaran jiya duk bata taso ba yau yau. Shi sa ku roki Ubangiji Allah ya sa ku cika da imani. Manzo Allah ce ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya kai mai jujjuya alqulub zukata, thabbit qulubana, ka tabbatar da zukatanmu, ko thabbit qalbi in kai kade, ka tabbatar da zuciyata ala ta'atik ala dinik. Ya Allah, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, yanda na fara ya sa ran da zan mutu imanin da tabbatuwa kan sunna ya fi yanda na fara. Shi sa irin wanda zai ce a ji a duba ya aka fara, a'a, yau muna tambayar kan na kake. Kun gane? Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Haka ne.
Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala mu fara Ahlus sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mu mutu Ahlus sunna, mu kwanta kabari Ahlus sunna, Ahlus sunna su bisa mu, mu tashi ranar tashin alqiyama Ahlus sunnati wal jamaa.
Allahu Akbar.
Bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala a cikin ikonsa da ganin dama wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka. Ina bayani yau ga rana Asabar kenan. Muna cikin watan Zulqa'da, yana da kwana daidai 26, 26 days kenan. Sauran kwana 4 ko kwana 3 mu idar da watan Zulqa'da. Muna gama za a shiga cikin watan Zulhijja. Shine walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ana shiga watan Zulhijja, bayan Allah aiki haji ya fara kenan. Ranan kwana 8 za a je a saya Mina, A kwanta wannan bigiren nan, bayan an kwanta a yi salloli gaba ɗaya, a yi sallan asuba, a yi sallan azafar da la'asar, sannan a zo a yi magrib da isha, kowanne cikin lokacinsa. A kwanta a tashi, ana gama sallan asuba shi kenan za a tafi wani bigire da ake kiransa al'arafa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa. Manzo Allah ya ce in ka saya Arafa ka samu haji. Arafa kuma yana farawa ba'da zawal, an ce bayan sallar azafar shi kenan, ko kuwa dab da azafar Arafa na farawa. Kun gane? Wayansu wanga jamhur kenan. Amma in ji Ahmad bin Hanbal, in ji Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ya ce Arafa daga sallar asuba har kuma sallar asuba har, bi ma'ana yana farawa sallar asuba ranan kwana 9, yana karewa kuma sallan asuba ranan kwana 10, bi ma'ana ranar idi kenan. Wannan ikhtilaf ne baina maluman fiqh. Jamhur ne sun ce ba'da zawal ko kuma yabda ba'da zawal, amma Ahmad bin Hanbal shi ya khalafa jamhur, ya ce yana farawa ne daga wato asuba, wanda yake muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓa muna baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya karɓa muna, ya saka a cikin mizani. A bayan Allah babu shakka wanga shine hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau Zulqa'da na da kwana 26, wato muna cikin Zulqa'da, yana da hijiran manzo Allah 1446, miladiyan Annabi Isa 2025. Muna cikin watan Mai, Mai na da kwana daidai 24. Ga munan masallacin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Lissafi ga gaba ɗaya lissafi ne wanda yake da alaka da Ahlus Sunnati wal Jama'a Hilal Committee. Mu ba ruwanmu da wani limanci da kuma Hilal Committee wani limanci. Namu shine limanci Ahlus Sunna wal Jama'a. Hilal Committee kuma shine Hilal Committee na Ahlus Sunna wal Jama'a. Bai wa in addini ya kai kana tare da Ahlus Sunna wal Jama'a, amma wata ya kai kuma kana tare da yan bid'a. La ila haula wa la ila haula, muzabzabina baina zalika. Allah ya kiyaye mu da muzabzab. Yau kana nan, jibi kana nan, gata kana, a'a, mu wuri guda muke. Kuma wallahi muna roƙon Allah ya kashe mu wuri guda. Irin wanga limanci ba na son tashi kiyama ce malam wane ne limamin ka, ko Anas wane ne limamin ka, ce wa a na bai yi. Haji Umar ne wa limami na. Wannan an nuna shi wai ya an ga Allah, in ce ma Allah gashi nan. Ka sa akwai matsala? Ko dai ba matsala? Akwai matsala ko matsala? Yasa mu limamin mu ranar tashi alkiyama shine wanda ya yadda da kitabu was sunna, wanda ba a nuna su a ce musu an ga Allah. Amma wanda ake nuna shi a ce an ga Allah, ka kai gaba Allah, Allah ya ce waye limami, ka ce gashi. Ce ka samu alloli nawa kenan? Alloli biyu gaban wa? An kare lafiya. Tun nan duniya zabi da kyau. Bai yiwa ka je kiyama za ka yi zabi. Ana zaba ne tun nan duniya. Sai samu mun riga mun yi zabi, kuma muna shan zagi, kuma muna godiya da wannan shan zagi. Kai kuma da kake gudun mutane kan wannan ya kare kanka. A bayan Allah babu shakka a wannan Hilal Committee kenan na Ahlus Sunnati wal Jama'a, muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙarfafa muna ita baki ɗaya. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara saduwar mu don gabatar da wangan littafi da muka fara shi mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahassun min Kayfiyatu Hallihi. Mu yi karatu har yanzu ina muku bayani, sauran mu bango biyu mu kare littafin, kuma da ikon Allah yau mun kare insha Allah. Yau ga wanga da ikon Allah mun kare, ba zan yi bango ɗaya ba, biyun go biyun duka zan yi insha Allah. Ya so sabon sati sunan littafin mu Sharhus Sunna, yuwaddih laka tariqat ahli sunnati wal jama'a. In an ce Sharhus Sunna shine tawdih, zai bayyana maka filla filla, daki daki, menene tariqatu, hanya na Ahlus sunnati wal jama'a, na tafiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wal jama'a da sahabbai cikin kowace mas'ala. In an kai wane ne Allah, littafin ga ya nuna maka ya Ahlus sunna ke ganin Allah. In an kai manzo Allah, littafin ga ya nuna maka wane ne manzo Allah. Imaninmu da ranar tashi alkiyama, littafin ga yayi bayani. Imaninmu da kwanciya cikin kabari, littafin ga yayi bayani. Dawon Ahlus sunna wal jama'a, littafin ga ya maka bayani.
Duk ba abin sai sa daga cikin sunan littafin ga Raba Gaddama. Shar'us Sunna kuma me? Raba Gaddama. Domin da an karanta ce ba manhajin sunna ba ne, to yau za mu gane manhaji ne ko ba manhaji ba ne. Wallahi muna karatu in ya kai inda ya dake mu, she mun ga muku ya dake mu. In na kai inda akwai wani karatu da na ya saba ma sunna, kun gane, she littafin ga ya jawo hankali na, she na ce muku wanga littafi nan ga na yi kuskure, ga gaskiya. Wanda kuma ya tabi babu ƙyale shi, she mun taka shi mu wuce.
Allahu Akbar.
Kowa ya taba, in ya taba mu mun taka kanmu mu wuce.
Dole.
In ya taba ka mun taka wuyan ka mu wuce. Ba wanda za a daga makafa, ba wanda za me za a daga makafa. Don na san ai wahala bai taba mu ba, don mu ma ba perfect ba ne ko? Haka kai ma ya taba ka. Shi yasa in ya kai kanka kai haƙuri, domin mu ma ya kai mu haƙuri za mu yi. Kuma duk misali yadda ta kama haka za yi. Ban ganin mutanen Ghana ina shiba misali da Qurayshawa.
Sise.
Ban ganin ga mushrikai Ghana, ga ɗan bid'a Ghana, shan je ina shiba musulmai da mushrik, ina shiba misali da mushrikan Qurayshawa. Habba sun mutu 1000 years, kuma su huta. Ga manyan mushrikai nan har yau kuma da mun ce wal mushriki ne, sha ce mutanen Makka, wal kafirina mutanen Makka, ahlul janna Ghana. Kaji munafunci. In mun kai wurin mushrikai she mu ta cewa Makka Qurayshawa, in mun kai aljanna fa ya ce wallahi wuri la ilaha. Ka san wanda bai san sunna ba toto ne ko? Wallahi toto ne. Shi sa dewan su abin da sa ban cika damuwa da cizon kurege ne, ba lafiya. Wallahi dewan su ba su da lafiya. In ka fahimci sunna ka san ba su da lafiya wallahi. Amma ku ke bata lokaci kan cizon kurege. Yana da mutum gaban shi gyaran malam. Kun san gyaran malam? Irin wanda ake kawo su wurin malam ba su da lafiya, yanzu malam zai ta rukiya har ya samu lafiya. Da yawan yan bid'a gyaran malam ne. Shi yasa Allah ya kiyamu da gyaran malam. Da yawan su kuma balula ne, kaga wani balula ne, wani kuma gauta ne, wani kuma soko ne, wani kuma rogo ne, haka zaka gansu daban-daban. To kitabu sunna ke musu jinya. Kun gane? Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Kaga yadda na faɗin ga kowa ya doki sunan shi.
Eh.
Kowa wanda kaga zai ah kaza to rogo kenan. Wa cizon kurege ce shi cizon kurege, kowa ya Mamman naman sunan shi. Amma ban ce ku ba kowa suna ba, ku jira kowa ya zabi nashi.
Kawai.
Ku bar ba su ku in mutum ya zabi da kanshi yafi.
Eh.
Yafi ko? To Allah sa mu gane. Allah sa mu gane.
Amin. Amin.
A bayan la asihiru mun karatu har muka kai man huwa al-musha'wizu.
Na'am.
In an sha al-musha'wizu, sikama. Sikama wanda yake bai da ilimin abu ko bai da abu, amma ya ce maka yana da shi don yaudare ka ya ƙwace abin da ke hannunka. Shi yasa al-musha'wizu yayi kama da me? Skama. Don ta'arifin kenan. Mala ya ce al-musha'wizu huwa alladhi yadda'i annahu sa'irun aw kahin wa huwa kadhibun fi dhalik. Wanda ke da'awan shi yana safi ko kuma a'a yana boka ko a'a shi malamin tsubu ne amma makaryaci ne. In na ce muku skama zan ba ku misali. Kamar wanda ya zo cikin TV yana cewa wai yana kaza, mai safi ne, mai kaza, ya gwada yadda yake safin duka, shaka ce ya ba da lamba, aka ce ya ba da number contact, saboda wanda suka kalle shi cikin TV in suna neman shi su iya su kira. Shi ce 024400101010 ya faɗi ya kare. To da ya kare shi ta ce kanuwa Arabic, shi ta ce faɗi cikin larabci domin kai malami ne, yadda za a yi mutanen ka me wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Sai ta ce kai cikin harshen mutanenka, yaren mutanenka don a gane. Sai ce alif zero nan shine me alif. Dala zan tambaye ku zero alif ne? To wanga wasu kama kenan musha'awizu. Sai sana neman su kama, wanga su kama ne. Amma akwai mai safi sosai, malamin safi sosai, professional ne, yana safi ya rikitar da kai. In an ce masu safi, saharatu fir'aun, masihirtan fir'auna, masu safi ne sosai. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Allahu Akbar.
فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allahu Akbar.
Kaga in ji uban da suka ce ya Musa, ya kai Musa, imma an nulqiya wa imma an takuna awwala man alqa. Ya Musa, imma an tulqiya, ka jefa ko mu jefa. Qala bal alqu, ya ce ku ku jefa. Suka ce mu jefa, ya ce eh. Kaga sai a'a kai fara, suka ce mu jefa, ya ce eh. Allah ce falamma da Annabi Musa ya ce bal alqu, ku jefa. Nan ga akwai idmar, akwai zamir wanda an bi mana an ɓoye, ai bi mana sai Ubangiji Allah ya ce fa'au jasa fi nafsihi khifatan Musa qala bal alqu. Da ya ce ku ku jefa nan, abi mana fa alqau, she suka jefa. Fa idza, inji Allah fa, inji Allah, fa idza hibaluhum wa isiyuhum, hibal jamu habl, sai ga igiyoyinsu, wa isiyuhum, isi jami'i ne na me?
Ina. Ina.
Asa, sanda, sanduna da igiyoyi, in ji Allah ya ce da sanduna da igiyoyi, yukhayyalu ilaihi min si'rihim annaha tas'a, sai suna nan suna kai kawo, she abin ya juye ma Annabi Musa igiyoyi fa, amma suka zama ciji. Yanzu aka kun ga wanga mai safi sosai ya iya ya ce wani kuɗi kake so, kace eh kuɗi, ya ce eh, she haka haka, ce ga dola, she baka, ya juya dola yanzu yanzu she baka. To amma scammer bai iyawa. Shi menene? Shi scam bai san ilimin ba. Bi mana akwai wanda ya san ilimi yana iya yayi, shi kafiri ne ko dan iska. Akwai wanda bai san ilimin ba, yana kama da shi ne, bi mana yana da'awa, yana da'awan shi mai safi ne, amma bai san abin da ake ce safi ba. Mun gane? Mai safi sosai ya iya yanzu yanzu malam ya buga teburin nan, shi ragon ya fito.
Dole.
Ya buga teburin nan, ce ragon lai, ya ce a baka ragon lai, shi ce ta ba dama pap, shi ragon lai ya fito, sai ce je gida ka yanka. Kana tafiya kan hanya shi bace.
Dole.
Ya ce ka komo lafiya. Ya ce a wallahi ragon ya bace. Ya ce ina ka bi? Ya ce wallahi hanyar sawaba. Ya ce a duk na ce ka bi. To kaga wanga menene? Mai safi kenan. To amma al-mushawwid bai iya wannan ba. Shi ba bai iya wannan ba. Shi mai safi yana iya wani abu har wani abu ya faru yayi wani abu, kamar wanda ya ma manzo Allah, kamar Labid ko Labid ibn al-Asam, kun sai yayi ma manzo Allah safi, safin kuma yayi ne. To shi mushawwiz bai iya ba, samkar ya yake yi. Kamar wanda ya ce alif ba jawo, to kaga shi makaryaci ne, shi bai iya komi ba, toto ne. Ya ce jawo, to ban sani ba jawo ko cikin yaren su ne ko dan wani kabila ma ne, ka ku gaya ne. Na sai ma ne ya ce alladhi yad'i annahu sahirun aw kahinun wa huwa kadhibun fi dhalik wa qasduhu akhdhu amwali an-nasi bil kadhibi alaihim. Manufansa ya ci kuɗin mutane da karya. Mun gane, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yasa mun yi wanga bayanin mun kare. Yace wala yajuzu al-ityanu ilayhi fa huwa rajulun kadhab. Ko shi ba a zuwa wurin shi domin makaryaci ne. Wanda ya maka karya guda ma kana gudun sa ko? Hatta ma zamantakewan aure, in mata ta yi karya ko namiji ya karya, dan Allah akwai zama kuma.
Sam.
Ko dai sai ka ji wannan, musamman ma in na mace ta yi karya ya fi ban tsoro da karyar namiji. Kaga mu muna karya. To amma in na mace ta yi karya,
Sise. Wallahi.
gudu ka barta. Wallahi in kana son na mace, in ta maka karya guda to ka gudu. Don su ba su karya suna soyayya, mu ke karya.
Na'am. Sise.
Mu ke karya.
Eh, haka ne.
Ya ce mata ke kin fi kowa duniya kyau, kuma karya ne.
Allahu Akbar.
Kuma manzo Allah ya ce irin wanga karyar da zaka ta zuga matanka, ka ta zuga ta ce kin ga ke ina tuna da ke ma wallahi ko kwana ban iya. Kaga karya ne amma ana baka lada.
Allahu Akbar.
Ka ta zuga ta.
Ke aure.
Ya ce ni muka shiga aljanna in na ganki ma ba ruwana da hurin ini. Aha, kaji wani wakaji bar ta ji ka baka mamaki. Kaji wani wakaji, ai matan mu sun fi hurul ini gidan aljanna.
Dole.
Billahi alazim, matan mu sun fi wa sun fi irin ini gidan aljanna. Ba hadawa ma. Macen da za ta bi Allah ta je kiyama ta shiga gidan aljanna ta fi hurul ini. Ta fi hurul ini. Wani ke ta damuna na. Wani akwai wanda da sun text na ka san ma wasu sabi da muke ciki ba.
Shablo.
Shai a ban haka ina yi haka kuma
Sise.
suna dai damuna ne, bari in yi abin gansu. To aha, yanzu yayi, yanzu ko me shi yayi wani abu ban gani. Shi yasa ba laifi ba ne ka zuga matanka.
Na'am.
Ka zuga ta. Ya kamata ma ka koyi zuge.
Na'am.
Ka zuga ta. Amma ba za ka mata karya na cutar da ita ba. Karyan da zai kara dankon soyayya. Mun gane ko? Sannan wani abin ma ba karya ba ne amma ka yi shi ya yawa ne. Kun gane? Ba karya ba ne amma ka yi shi yayi me?
Yayi yawa.
Yaya kamar ka ce mata aike ba mai kyau duniyan ga da ya kai ki. Kaga gaskiya akwai da ya fi ta kyau. Ka gane ko? Kuma ya iya zama gaskiya ta ita huskan kai idonka ba abin da yake gani kyau she ita. Shi ma ba karya ba ne.
Ya shiga.
Abin da wani bai so shi wani ke so. Kyan wani munin wani, munin wani kyan wani.
Allahu Akbar.
Yasa ba laifi ai sai sa kaga wani da matan shi. Shi ka duba su ka rasa ya aka yi suka. Ko in kaga wata na son wani namijin ta ce gashi shi ke da ta Allah ya ba zaman lafiya kawai. Wani magana shi na girgiza kai kawai ba magana. To shi yasa Allah ya sa mu gane. Shi yasa kariya dai Allah kiyaye mu da kariya. Kariya gaba ɗaya mummunan abu ne, Allah ya kare mu da kariya. Ko ba na baka lansis ba ne ka je ka taimaka mata kariya ba. Mun gane kai kare ka tara mata 10 kana yi ma kowa kariya. To wannan albarka Allah zai dibe maka. Allah ya kiyaye. Ka gan ka kai wani ka tara buduri 10 kuna ta dariya ko? Kai samarin sunna kuna da ban tsoro. Na dariyan kuna kasa kasa. Allah sa wani yanzu wani biyar, wani uku, wani huɗu. Ka Allah ya yafe muku.
Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ka Ahlus sunna.
Sise.
Mun je magana, wannan magana shi girgiza kai. Na'am, yau za mu tashi, za mu bambanta tsakanin al-musha'wizu da al-arraf da al-kahin was-sa'ir, ko kuma as-sa'ir wal-kahin wal-arraf wal-musha'wiz. Kun ga mun kikkira sunan su da azu, to yau za mu raba tsakanin su, ko kuma malam zai mana ta'arif a gane kowa, saboda ana bayani ne a kai matukarin bayani don a gane kowa. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu gane gaskiya. Na'am Ustaz, ja mu je.
الفرق بين الساحر والكاهن والعراف والمشعوذ.
Malam ce alfarqu baina bambanci, alfarqu shine me bambanci tsakanin wa as-sahir da kuma al-kahin da kuma al-arraf da kuma al-musha'wiz. Lafiya akwai bambanci, wanda ya ce akwai bambanci amma hukuncin su guda. Sai dai shi al-musha'wizu ya bambanta, kun gane ko hukuncin sa ya me ya bambanta. Na Ustaz ja mu je.
الساحر هو
Malam ce shi as-sahiru mai safi, wane ne shi?
هو الذي يعمل السحر.
Shi ne mai aikin safi. Ai mun muku bayanin safi ko?
Na'am.
Tun daga farkon littafin ina ce mun yi tarifi mai safi. As-sa'iru shi ke aikin safi, shi yasa ake ce mai as-sa'iru ismi ne na mai fa'il, saboda aikin da yake yi kenan ana kiran shi mai as-sa'iru mai safi, irin su Labid kenan. As-sa'ir irin mai ma, irin wanda yayi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mai safi, ya mai safi. Na'am, shi ake ce ma as-sa'ir, wanda ya kware ya iya, in yayi kuma yana aiki, in ma yayi tasiri bi iznillah ko kuma bai yi tasiri ba ko bi iznillah. Ja mu je Ustaz.
فيؤثر بإذن الله في المسحور.
Kaga nan malam ya ce fayu athiru, she yayi tasiri, yayi safin kuma safin yayi tasiri, amma me bi iznillah, she da izinin Allah. Kisa duk lokacin da kaga mai safi yayi safi yayi tasiri, Allah ya ba da izini. Dalili ko shine wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ce safin nan da ilimin safi da safe-safen nan, ma hum Ba su iya bidarrina bihi min ahadin, ba su iya su cutar da kowa da safin nan illa bi idhnillah, shaida izini na. Shi yasa an ka koma wuri na ba su cutan ka. Ma'anar shi kenan. Shi yasa an ce ga mai safi, ga mayu, ga mai kaza, sai ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko kuma ka ce a'udhu bi kalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, ko kuma ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim.
ولا في السماء وهو السميع العليم.
Shi yasa Allah ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah.
إلا بإذن الله.
Abin da sa wanga magana yake da muhimmanci, in ana bayanin su ga wani sai razana, tsoron su ma haramun ne, saboda alkhawfu min al'ibada, tsoro na daga cikin ibada. Shi sa bai yiwa ka ji tsoron wani koma bayan Allah. Kun gane karatu? Tsoro menene? Ibada ne. Bai yiwa ka ji tsoron wani koma bayan Allah. Yana daga cikin ibadun da ake yi ma Allah shi kade, banda Allah ba a kara kowa, shine mai alkhawfu.
Tsoro.
Tsoron Allah bai yiwa bayan Allah kana tsoron wani bayan Allah, sai dai tsoro na tabi'i. In an ce tsoro na tabi'i, ga maciji, kaga shi ba damuwa ba ne. Kaga ce an ce ga maciji, ka ce ni ban tsoro, ya cije ka. Me kace? She kai me? She ka gudu. Amma in an ce kama wani ya talautar da kai, ka ce bai iyawa.
Na'am.
Wani ya ka ce bai iyawa, wani ya kaza, ga maiya ban tsoro, aljanni ban tsoro, me ba wanda nake tsoro shi Allah.
Allahu Akbar.
Ko kuma a ce ga wani Shehu da ake so, ka ce ba wani so Shehu da ake tsoro shi Allah. Kaga yanzu haka muna batun Shehu Tijanin ga mun tayi muyi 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 mu kare, ba komai sharan da muka musha ce shi ya kashe mu. To yaran da na takura mai bai kashe ni ba. Karyan banza. Ya gaji wai malumin sunna suna faɗuwa da mota suna mutuwa, Shehu Ibrahim kenan. To shi kenan ba damuwa. Ya shi da mutuwan ya zo bai tare ba. Yana da tasarrufi wurin mutuwa, ya kamata ya yi makan shi ko? In kura tana da maganin zawowa za ta yi ma, sai ta yi makanta. Karyan banza. Yasa Allah kare mu baki ɗaya. To shine malam ke wanga bayani ya ce fa yu'athiru bi idhnillah. In kaga yayi tasiri to yayi tasiri ne da izinin Allah. Bi ma'ana yana ana iya ai bai tasiri ba. Zan ba ku labari wanda yake ba ku sani ba, ni ma ban sani ba, Allah kurin ya sani. Dewan ku an wani bi an taɓa muku safi, amma Allah bai ya tasiri. Dewan ku an nemi a cutar da ku, amma Allah bai yadda ba. Wani kuma shi Allah ya bari ya faru a cutar da ka, Allah ya ba da dama don ya gani bayan ka shiga cikin wannan hali na wurin wa za ka zo. Sai ka zo ruwa. Annabi Muhammad da aka yi ya yi tasiri, manzo Allah ya ci kai karan shi wurin kowa shewa. Allah ya ko mala'iku biyu suka sauko suka warkar da manzon Allah. Sai Allah ya ce to a gaya ma sauran mutane duniya duk sanda abin yayi tasiri ga hanyar waraka. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Sai nan mala ya ce fa yu'athiru bi idhnillah. Shi sa don Allah karatun da muka yi kaka razana. Duk abin da muka faɗi game da su suna kaza yana kaza, kaka razana, domin wanda ya halice ka yana raye. Shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum.
للحي القيوم.
In kana tare da Allah ba ruwanka da kowa, baka shakkan kowa. In kaga abu ya faru Allah da yaddan Allah ne. In kaga ma bai faru ba ma da yaddan Allah ne. Ka saya ma Allah ka ƙyale kowa koma bayan Allah. Ka ce hasbunallahu ko kuma lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana huwa maulana lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana.
ونعم الوكيل.
Ko kuma alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
وقد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم وقالوا
Bayan wannan da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, insha Allah ya ba da jawabi ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' Wattaba'u ridwanallah. Kaga da suka ce hasbunallah, shi Allah ya ansa kiran. Allah ce suka juya suka koma gida, ko cuta bai shafe su ba. Haka kai kuma ka ce hasbuna, da wani ya ce ya gani mu yi magani shi da kaci, ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Duba kowa ya baka tsoro, ko hukuma ya ce muna zuwa, ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Imamu Malik lokacin da ina jin sarkin zamanin shi kenan, waye wa Ahmad bin Hanbal, waye fitina Ahmad bin Hanbal na Mamun ne ko ba Mamun ba ne? Duba mai akwai wani sarki da ya fitini Ahmad bin Hanbal har ya nemi ya cutar da Ahmad bin Hanbal. An ɗauki Ahmad bin Hanbal za a kai wurin sarki, ko mutuwa ne. Domin wannan zamanin akwai fitina da Allah ya kawo wannan zamanin, shine fitnatu khalqil Qur'an. Fitinan da'awan Qur'ani ba magana Allah ba ne, halitta ne. In ka ce magana Allah an halicci ne, in ka ce magana Allah an halicci magana Allah, bi ma'ana mai magana shi ma menene? Shi yasa zan tambaye ku, Allah halitta ne? Allah ya fi ƙarfi. To kaga illan cewa magana Allah halitta ne, ni magana na halitta ne, ko ba ka ba? Shi yasa kan haka ni da kaina menene? To magana Allah fa, na Allah ya fi ƙarfi. Domin an ce abu halitta ne, in an ce abu halitta ne ko creature ne, bi mana kun da ya yi shi. To Allah kun da ya yi shi? Kaburat kalma, kalman ma ya ne ya girmama. Allah kiyaye, don bayani muke yi, amma kalman yayi wari. Allah ya fi ƙarfin a yi shi. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wanga abin kamar yana dukawa kaɗan kaɗan ko ana yi shi ta dukawa. To ya na Allah sa kai duka, ko ka zo ka dan daure shi, iya ka zo ka daure shi. Shi sabai Allah koya al'amari zai wuyata, ko kuma a'a za a razana ka, ko za a maka barazana. Za a maka barazana. In na ce barazana, shi yanzu ake yawan yi Ghana ko duniya. Ya gani mun ya baka mamaki, ka ce komi bai faruwa, hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
Shi Allah ya ce a'a, bawa na za a dame shi, waye zai damuwa? Wani ne shi a kwangware shi kaf shi zauna. Kana zuwa kana komowa, shi kuma abin na cutar da shi. Shari abin da ake so ne kai kaka shi hakkin kowa. To shine nan ko malam ya ce wanga shine as-sahir. Ya samu gane me safi kenan ko? To yanzu za mu je alkahinu. Wane ne alkahinu, Ustaz?
وأما الكاهن فهو
Malam ya ce amma kaga alkahinu shine
الذي يدعي معرفة ما سيكون في الزمن المستقبل.
Shine wanda ke da'awan abin da zai faru gobe. Bi ma'ana yana da'awan ilmul gaibi kenan. Ilimin gobe ilimin wane ne? Abin da zai faru in yanzu mun tashi, wa ya san shi? Dan Allah, yanzu yanzu mun tashi, abin da zai faru nan awa 1, nan awa 2, nan gobe, jibi, wa ya san wannan? To amma shi ya ce maka ya sani. Lafiya ce auren kan gaba karewa lafiya. Yariyan ga da zaka auri, yariyan ga bala'i ne, mijin ga talauci ne, kakku yadda ku auri wanga, gidansu ƴan gidansu matsiyata ne. To ire-iren wannan kenan. Kai malam lafiya. Shi sabai Allah shi ke wannan abin wanda kamar wai za a yi aure, za a je wurin sa a yi duba, su duba gaba su gani auren akwai arziki ko ba arziki. Kun gane? To wannan shine wa alkahinu yadda'i ma'rifata ma sayakunu fi zamanil mustaqbal. Az-zaman al-mustaqbal shine nan da awa ɗaya. Mun gane? Nan da awa ɗaya ko nan da minti ɗaya. Domin in na ce nan da minti ɗaya ko nan da second ɗaya, yanzu ya za ka yi ka gane haka zai yi ko haka zai ka gane? Shewa?
Allah.
Ka gane na daga hannu ko ban daga? Aha. Karatun ga time da za ka karewa ya san shi? 8 ne, 8:30 ne, 8:15 ne, wa ya sani? Shi ya ce Anas karatun ga ya kare shi 8:21. Lafiya ya ce na sani, kariya yake. Ba wanda ya san wannan shewa. Shi Allah. Ja mu je Ustaz.
كأن يخبر بأن فلانا سيموت بعد شهرين.
Kamar da yake yana iya misali, ma ne kawo misali, ya ce kamar ya ce wani ya mutu bayan wata 2, ko da shekara ya kewayo an shiga 2025, shi a samu fastoci ko kuma a samu makaryata cikin zango, shi zo zauna FM, shi fastan na cewa to shekaran ga an yi mutuwa, wani ya mutu, wani ya mutu, ya ta kira sunan manya wasu mutu.
An taba cewa wani babban ma ya mutu, aka yi tashi hankali gana ko. Ba wasa ba ne aka sa mai mutuwa. To kaga karya ne, yana nan ko ba shi yanzu? Wanda aka ce ya mutu yana raye ko ba raye? To ga ai Owusu Bempah ko wane ne? Ba ƙarami dan iska ba ne. Shi yayi wannan magana. Ko ba ka dan Allah wanda ya ce ya mutu yana raye ko ba shi? To kaga makaryaci ne. Ba wanda ya san wanda zai mutu nan gaba shewa. Wallahi mala'ika mutuwa shi Allah ya gwada masa wanda zai mutu bai sani ba. Mala'ika mutuwa yana rayukan na hannun shi ne. Shi Allah ya ce mai na wani ya kai. Shi sa Allah ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Akwai inda ya Allah ubangi ke bayanin mala'ikan mutuwa shi ke ba kul yatawaffakum, akwai kul yatawaffakum malakul maut, akwai Allahu yatawaffal anfus, akwai kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Nan ga Allahu yatawaffa, nan ga kuma yatawaffakum malakul maut, nan ga kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Nan aka ce Allah shi ke kashewa. In lokacin ka kai Allah ke kashe ka. She gaba kuma Allah ce malakul maut kul yatawaffakum, ka gaya musu wanda zai kashe ku sunan shi malakul maut. Sai sa mala'ikan mutuwa ba sunan shi Azra'ilu ba, sunan shi me? Injiwa, inji Allah.
Ji Allah.
Azra'ilu karya ne, sunan shi malakul maut. Ba wani Azra'ilu, Allah da kanshi ya ambace shi da me? Malakul maut. To ga kul yatawaffakum malakul maut. Sannan kuma nan ga kuma Allah ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, bi ma'ana nan Allah ne, nan kuma aka yi bayanin mala'ikan mutuwa, nan ga kuma aka yi bayanin mala'iku. Shi malama suka ce la ta'arud bainal ayat, ayan ba su cin karo da juna, domin shi mala'ikan mutuwa kan ya je ya fidda ran nan Allah ke ce mai lokaci ya kai je ka fidda ran wani. In Allah bai ga dama ba bai fidda ran wani. Shi sa ko ka sa wani aiki kai ka je kai wani aiki, malam wani ya sa ka aiki ka je kai aikin nan, da Allah zan tambaye ka, an tambaye ka wa zaka nuna? Yanzu ba ga ministoci ba suna aiki ko? Akwai interior, akwai minister of finance, akwai wane ne, akwai wane ne. Wai sa su aiki? Ba gwamnati ba. Sun yi su dangana da kansu. A dangana da kanka ka gani, shari shafuninka. In kana yawan yabon kanka ma irin a ba mutum wani kuna ta wani jinjina man na yanzu yanzu an sake shi. Ku da ku bari irin azawa kuna ta daga kuna daga yanzu yanzu she mai gida ya fara jin haushin shi. Sai sa ku bari don ko da an ba ku abu ku ta yi kuna ta abubuwa yanzu yanzu she ka ga an samu matsala. Domin shi shugaba bai so ana yawan daddaga mutane kasan shi. Ko kuma abin da problem ku kenan. She ku yi har ku bar shugaban ya fara ne jin haushi. Shi yasa an ba mutum masai ku ta mai addu'a Allah ya taimake shi. Kar ku yi abin da za a ji haushin shi. In an ji haushin shi sha a kungure shi. Sha fi da sha kawo me? Kawo sa haka kuke so. Ba za ku saka. Shi yasa shi mala'ika mutuwa wa ke sa shi aikin nan? Har shi da kanshi ma bai ce shi ke yi ba. Allah ya ce ya tawaffakum malakul maut. Shi yasa Allah da kanshi ya dangana mai wannan aikin nan. Amma Allah ya sa shi wannan aikin nan. Shi yasa ana iya mai gidanka ya sa ka aiki, in an tambaye shi wallahi abu kaza muke so, shi ce ba ni ke ba wani ke yi. Amma wa ya sa shi yayi? Shi ya sa shi. Shi ya sa shi. Za a ɗauki wani makaranta, sai ka zo wurin mudir, sai ce a sauko fa ba, sai ka zo wurin gabaɗayan ogan makaranta. Malam Anas na ji wai kai ne, sai ce a ni ba ni ke ɗauka, je wurin Ustaz. Da Allah ai shi kanshi ya sa akwai da sa shi aiki. Ko ba ka ba?
Dole. Now.
Shi kanshi ya sa akwai da me? Ya sa shi aiki.
Haka ne.
Aha, amma sai ka ce je wurin shi, shi ke ɗauka, amma an sa shi ne. Bai ya ce shi ya sa kanshi, bai yawa. To haka mala'ikan mutuwa bai ce shi ya sa kanshi. Allah ya ne, Allah ya sa shi.
Ya sa shi.
Allahu Akbar.
Sannan nan ga kuma allazina tatawaffahum mala'ikatu zalimi.
Zalimi.
Shi maluma suka ce daga nan kuma mala'ikan mutuwa shi ma yana da mala'iku da ke taimakon shi. Ba shi kadai ba ne, yana da mala'iku. Shi sa kan ka mutu mala'ikan mutuwa bai zuwa, ba shi ke fara zuwa ba. Kana kwance kamar da daren da zaka mutu.
Sise.
In za ka mutu da daren ga ka ci Allah ya sa cika da imani, amma wa Allah kiyaye. Kana zaune gaba ya ga wuri ana buga maka ƙofa, ko ma ba wani sallama, domin sai ya yake zuwa ba, kuma bai zuwa ta ƙofa, bai zuwa ta kwaro, bai buɗe silin ga shi Yana sai gaba. She ka gan shi lafiya, sai ce lokaci ya kai. Lokacin she baki ya mutu, baki bai magana, ya kare.
Allahu akbar.
Hajiya, a ba magana. Baba, ba magana. Mijina, kai kuwa ce bar kuwa ba ji. Da ka gan shi she murya kai sis. She murya kai sis. She ce abincinka ya kare. Na son gaya maka abinci ya kare. Kana zaune ka yi shirin, she guda kuma ya sauko. She ce ni ma son gaya maka ruwa ya kare. Ni Allah ya wakilta min ruwan shanka duniya yau ya kare. Shi wani kuma ya sauko, shi ce iskan da kake shaka kaga yanzu ka freeze, ya kare, ba iska. Za ka yi kuwa, wani mala'ika mutuwa ya ce kuwan da aka rubuta maka ya kare, baka kuwa, ya kare. Za ka yi magana, magananka ya kare. Tafiyanka ya kare. Za ka daga hannu, daga hannu ya kare. Lafiya, ka kare naka. An ce ana iya su kama ka su tankware ka kana zaune wurin. Akwai mase kan da za su yi ba ka iya kai magana. Ai ko nan ma wannan ya kunna maka mari har wurin kai sisi. Wani ya fi ka ƙarfi yana iya ya maka wani abin da kana ba a ji. Ba a ji. To balantana mai mala'ika, ka kare naka. Sannan kana zaune wurin lokacin da mutum ya shiru, ana kawo dokta, a yi kaza, a yi kaza. To wurin ne in akwai mutumin kirki ne shi ga ya fara kalmar shahada. Ko kuma Allah zai bashi dama, shi ce hajiya kuɗin wani na wuri na a ji a bashi. Wani kuma a ce mai kaza, yaro na zo ka yi hankali, ka kama tauhidi, ka yi kaza. Wance wani ya zo batun aurenta a daura aure, shi kaga ana magana yana wasirci lafiya. Malam bar mu kai ka asibiti, ya ce ku bar batun asibiti, ku ne ku bar ni gida. Kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. وقيل من راق, وزي جيا na dokta ce ba dokta. An gaya muna lokacin da Dr. Idris jikin ya kiya, she yana ana ce mai dokta mu doke ka mu kai ka asibiti, mu doke ka mu kai ka asibiti. She aka ce to a sake mai shiri, a je a mai a sa mai riga, a ƙawata shi, a sa mai riga, ya sa kai shi asibiti. She ya fara kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Da ya fara kalmar shahada, sai waɗanda suke batun a sa riga, a sa riga, da yake kaga sun sha tarbiyyar sunna, sai suka bar rigan suka zauna, su ma suna ga mai dokta suna la ilaha illallah, shi ma yana la ilaha illallah, kan ido har ya cika.
Allahu Akbar.
Wanga abin da aka gaya muna kenan. Na wani shi ya rabbi hams da kai. Oga shi 5 minutes. 5 minutes. Wani ke tambaya wai mai da shi. In an kai shi ka tambaye shi ta. Oga shi 5 minutes ya ta yi. Allah kiyaye mu da mutuwan oga irin na Dr. Idris na Allah sa mu same shi. Kuma ina jin Dr. Ali yayi wanga bayani kuma shan da ya rantsuwa ya ce wallahi kan idon shi aka yi.
Allahu Akbar.
Yace wallahi ya rantsi da Allah kan idon shi aka yi. Yace ba kuma ni kare ba ne, akwai dan shi, akwai wani, akwai wani, akwai wani.
Allahu akbar.
Yace kalmar shahada doctor ita yi. To wanda kuka ce bai da usulubi, ko wanda kuka ce karya yake, shirme yake yi, to ga mutuwan ya kai.
Allah.
Wanda kuka ce bai son manzo Allah, wanda bai son manzo Allah, Allah ya sa yi kalmar shahada.
Sam.
Wanda ba dawon tauhidi yake ba, Allah ya sa yi kalmar shahada.
Bas.
A ƙarshen ke nuna cewa danki mutumin kirki. To kai ma mu jira naka. Mai usulubi, mai wayo, oga mai wayo, you know, mai wayo. Allah ya gwada muna naku. To na to shine nan malam ke wanga bayani. A muna ba mun kai kan wanga kenan ko shi alkahin kenan.
Na'am.
Wanda ke da'awan sanin gaibi, ilimin gaibi ba wanda san shi shewa shi Allah, kamar ya ce ka yukhbira bi anna fulanan sayamutu ba'da shahrayn wa nahwi dhalika.
Shahrayn.
Allah kiyaye mu baki ɗaya. Na'am, ba wanda ya san gaibi shewa shi Allah. Ustaz ja mu je.
والعراف.
Al-arraf, al-arraf wane ne al-arraf?
هو الذي يدعي معرفة الأمور الواقعة المغيبة عن الأبصار.
Shine wanda yake da'awan sanin abin da ya fake ma ido. Abin da ya fake ma ido yanzu yanzu shi ya ce maka kama na san abin da ke cikin zuciyarka kake tunanin shi. Wai san wannan banda Allah? Wanda ke da'awan abin da ya fake ma ido. Ko kuma ya ce kama yanzu yanzu nan na muku maganan ga daga Accra wani da wani suna kaza, kuma yana kuma shi. To shine wanga abin da malam yayi bayani. Akwai wanda suka ce al'arraf shine wanda ke da'awan abin da ya wuce na jiya. Misali an sata kuɗi, ai an tun sata ya wuce, amma an san da ya sata. Ko ne ko abu ya bace, ai ya bace, in an ce abu ya bace madi ne ya wuce. Eh, an ce an sata, an riga an sata ya wuce. To yanzu ba amma ba a san bacewan na abin yake ba. Satan kuma waye ba sani ba. Sata in ka ce in ka ji an sata ya wuce kenan, ba gaba za yi ba, an ya wuce. Shi yasa ba a san waye yi ba. Yanzu za a je wurin shi, shi ya nuna waye yi. Wane ne barawo? An ce wanga shine ta'arifinsa da irin wanga misalin da na kawo. Wala na'am. Walaysat
وليست المستقبلية.
Walaysat almustaqbaliyya bi ma'ana ba abu ne da zai zo gaba ba, abin da ya wuce shi yake maganar sa. Na'am.
كأن يخبر بأن فلانا الآن في سيارته.
Kamar ya ce kun san da wani yake, ya ce yana cikin mota yana zuwa, kuma shi yana zaune nan. Ko kuma ya ce a yanzu aka matana na kaza, ko kuma ya ce a yanzu aka wani na yana cin tuwo, ko bai sani ba. Amma wai shi zai bayani. To Allah ya kiyaye da wannan duka baki ɗaya. Ko kuma ya ce wani na cikin motarsa yana shi yana kuma shi, amma ya ce wani na cikin mota Accra kuma ya kai unguwa kaza, ya kai 37 zai fara, zai hau sama, zai kaza. Ya kai ka gane? Ya ce na sani ne. Wanga shine wa al-arraf. Shi ma yana da awan sanin ilmul gaibi, wanda ya yi da awan sanin ilmul gaibi arni ne. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya.
Amin.
Na'am Ustaz.
ولا يدعي الأمور المستقبلية.
Wala yadda'i al-umur al-mustaqbaliyya. Shi in ka zo ka tambaye shi batun aure, shi ce a ni abin da zai faru gaba ban sani ba, amma inda an maka sata ne ko kuma shagonka an maka barna, na gaya maka yaranka waye barna, amma abin da zai faru gaba ni ban sani ba. To da wannan da wancan duk baki ɗaya sun shiga cikin abin da ake ce masa sanin ilmul gaibi, wanda ya da'awansa kafiri ne. Allah kiyaye baki ɗaya. Shi yasa yanzu mun gane as-sa'iru, mun gane alkahinu, mun gane al'arraf, yanzu ne yanzu wa?
المشعوذ.
Mala ya ce ammal musha'awidhu, ya ce kaga shi musha'awidhu, na'am.
فهو كاذب لا يعرف السحر ولا الكهانة.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kun ga da aka ce as-sahir an ce lalle aikin shi ne kaza, alkahin lalle aikin shi ne kaza, al'arraf aikin shi ne kaza, amma musha'awizu fa ya ce karya ne, bai iya komi ba. Shi bai san komi ba, shi aikin banzan ma bai iya ba. Ko gane? Aikin banzan bai iya ba, amma yana da'awan ya iya. Abinda ba ilimin ka ba ne kana da'awa ka iya, abin da ba fannin ka ba ne kana da'awa ka iya. To shi yasa ɓangaren su safi, su boka da su al'arrafin ga wanda ba ilimin shi ba ne yana da'awa, sunan shi al-musha'wiz. Al-musha'wiz shine al-musha'wiz, shi bai iya komai ba, bai karatun sa ba. Wato daga nan muke gane cewa karatun safi da alkahanu da wayannan al'arrafin nan duka baki ɗaya ana koya ko ba koya? Ah, ya kamata sani ana koya ko ba koya? Me dalili? In ji wani ya asance ce hujja wai hujja hujja. Tunda ka ce ana koya, ka kawo me hujja, hujjan da ke tabbatar da cewa lalle ana koya. Na'am, hujja hujja hujja. Na'am, waye daga kai? To bismillah, ka hujja.
ولا يعلمان ولا يعلمون من أحد
Wa?
ولا يتعلمون منه.
Ban gane ba yanzu. Wala yata'allamuna minhum, wanga ba aya ba ne. Kana son faɗi abin ka faɗi.
ولا يعلمان من أحد.
Eh, wala yu'allimani ba shi cikin Qur'ani gaskiya. Ya dai ƙoƙari amma ba ban son yadda ne. Ina so ya kawo shi full don almajiri ne, ya kamata inda yan kasuwa ne.
Shan doke shi haka na, amma kai talibi ne ko? Ko dan kasuwa ne? A kawo aya. Shi talibi ne, ta dole kawo min aya. Full. Full. Yasa in talibi ka daga hannunka full za full package nake so. Ban son wani rabi rabi. Na'am. Ya ce me? Wattaba'u. To kai dan kasuwa ne ko talibi? Eh? Talibi ne. A to kawo kawo full. Bismillah bismillah wattaba'u muje ja muje.
Allahu Akbar.
Ja muje. Eh? واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
فلا تكفر.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. سلته ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا
علموا لمن ولبئس.
Allahu Akbar.
يعلمون. Waga ayan ya tabbatar da cewa lalle ana koyo. Allah da kansa ya tabbatar. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji. Na'am, shi yasa ilimi ne wanda yake ana koyan sa. Shi yasa daga nan muka gane sannan al-arraf, al-kahin duka ana koya, amma musha'awizu shi ƙarya ne, makaryaci ne. To Ustaz ja mu je, wane ne musha'awizu? Shi skama kenan. Na'am.
فهو كاذب لا يعرف السحر
Allah ce kadhibun ala wazni me fa'ilun, makaryaci ne, tataccen makaryaci. Bi ma'ana sana'ar shi ne mai karya. Akwai wani yana iya karya ɗaya biyu. Kun gane in an kai wata shekara bai yi ba. Amma wani ko tari shi ya yi karya. Wallahi yana magana hamma bai taso ba, shi koro ya koro yana neman mai karya. Wani ya tashi bai mafarki ya ce ya yi mafarki. To wannan makaryaci kenan. Allah ya kiyaye mu da karya. Manzo Allah ce iyyakum wal kadhib. Allah kiyaye ku, kiyaye ay hidhar hidhar, ina warning ku da karya. Na mustaz.
ولا الكهانة ولا العرافة
La ya'rifu sihra, makaryaci ne bai san ma ilimin safi ba.
ولا الكهانة
A bokan ma kihana shi ma bai sani ba.
ولا العرافة
Walal irafa, irafan ma bai sani ba, bai san kihana ba, bai san irafa ba. Na'am, karya yake yi.
وإنما يزعم أنه يعرفها
Yana da'awa ya sani ne bai sani ba. Kun gane ku, akwai wasu da suna da'awan karatu amma ba sani ba. Kaga wani bai san karatu ba, bai zama class ba, yana shiga cikin fannin karatu. Scammer ne. Scammer. Ba karatu ko makharin huruf ma bai karanta. To amma yana da'awan karatu. Bai alif ha kha duk bai iya ba. Amma wani zai gwada da mutane addini. Jahilun wala yadri annahu jahilun fatilka musibatun uzma. Jahili ne bai san shi jahili ba ne, wallahi babban musiba ne. To amma da yake kun san gane karya ake kama magindi. Kun gane ku? Shi mutumin Ghana ya iya kama makarya gindi. Kaga ana karya yana baya. Yasa tashin kiyama mutanen Ghana an gaji. An gaji sosai. Na'am. Shi malam ya ce bai san wannan ba, wa innama yaz'umu annahu ya'rifuha, yana da'awa ya sani amma bai sani ba. Na mustaz.
ليأكل أموال الناس بالباطل
She muka ce to ya bai sani ba kuma yake da'awan ya sani. Yace don ya ci kuɗi mutane kawai. Ya ci kuɗi mutane. Shi sa in yayi aka she ce kaza. In ka ce kai kaza ya baka abin ka je kai, in ka ce malam na yi bai yi ba, she ce da daka ba da daka sa abin nan Ko kuma da zaki sa maganin nan, ko da zaki sa mai maganin nan ya cin nan, wani riga kika sa? Ce ko malam, malam bakin riga ne. Ya ce to kin gani ko? Ai bakin riga maganin ka biyan shi ne bakin riga. Wato bakin riga ya karya me? Ya karya magani. Makaryaci, scammer. Na'am. Na'am. Liyakula amwalan nasi bil batil, ya ci kuɗin mutane bil batil da karya. Na'am.
وتروج أفعاله على المغفلين من الناس.
Malai ce wa taruju, taruju abi ma in kaga an ce rawwaja kalamahu bi ma'ana zayyanahu. Taruju shi kaga aikin karyan nan, amma she ya gyara abin, makaryaci ne, scammer ne, amma malam shi kaga abin yayi bashawa, amma ga wawaye. Mun gane, hatta ma irin yan money doublers nan, in dai zo ya cuce ka, shi kaga yana zai aro mota mai kyau, 4x4 V8, ya je ari kuma coat mai kyau, ya sa ya buga tie, ya je aro kuɗi, ya je aro kuma kuɗi dollars, ko ya samu wani $1,000, she cika takardu kasa, she shirya $1,000 sama, she ya zo wurinka. Ya zo wurinka sai mota. Ya zo wurinka me? Sai mota. Akwai wanda na samu labari, shi da za shi irin scammer nan, da za shi sai mota, ya sauko gari, shi ya je police station. Kaga scammer da police station, barawo kuma ya je police station. Da ya je police station, ya tambaye yan kanta, ya zo sayan mota ne, tama yana tsoro saboda kuɗin da ya zo da shi yana da yawa, yana son da a taimake shi da polisai. To ana cikin magana, she oga ya fito, shi regional commander. Har ma shi wanga ya dan buɗe kuɗin kadan, da regional commander ya gani, maimakon ya aiki yara, shi ya ce a ai wanga baya, yara ba su zuwa, babba da kanshi za shi.
Dole.
She ya sa shi cikin motan polisai, ya kai shi wurin sayan mota, ya ta mai firan manyan kuɗi, ana ta yi, ana ta yi. Shine tarwij. Mun ga da tazyin, a ƙawata maka mai karya, karya yayi ban sha'awa, yayi kyau. Har in an gaya maka ce, a ba karya ba ne. Shi sa inda rikan ga ba an ƙawata musu Tijaniya, suna ganin shi ne kai su aljanna.
Kwarai.
Shi sa da aka je wurin sai mota, wai wai, she shi barawo oga ya je duba kaza, wanga nawa ne? Aka ce wanka kaza ne, wanka nawa ne, wanka shi da police, kuma babban police kuma an sauko. Mai sai da mota ya ga customer ya zo da mai babban police, regional commander. Shikenan da ya duba wannan, ya duba wannan, ya duba wannan, ya duba wannan, yana ya ce wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Shi ya ga wata sabuwa lafiyayya, ya ce to a bashi shafi a ji a gwada. Shi ya karɓi shafin mota. Shi ya ce ma commander ya saya ya jira shi, za a ji a zo. Kai ga mutum da police da shi ya gwada mota, ka ce a'a. Ya suka tafi. Ya je gwada mota, aka jira bai zuwa. Aka jira bai zuwa. Har malam kusan maraice, shi aka fara tambayan commander, commander ya ce ya zo. Ai ga ku aga ya sunan shi. Ga bagin shi nan. Shi ke na malam. Karshe da aka ga yanzu tafiyan gaba na dawowa ba ne. Aka buɗe bag, waiwo, ana buɗe bag, shi aka ga ga dola, dola. Ta aga kuɗin, a buɗe, da aka daga dola kadan kasan takardu ne. To yanzu ya shiga magana? Commander.
Shege.
Allah zan tambaye ku, labarin ga muna jin waiwai, amma tun daga farkon shi har ƙarshe yana da ban sha'awa ko bai da ban sha'awa? Shi yasa shi makareci haka zai ƙawata maka me karya har hankalinka ya kwanta kamar abu ne mai kyau, amma ga wawa da bai da hankali. Shi yasa malam ya ce wata ruju, shi ya ce wata ruju af'aluhu alal baba, shaka ce me mugaffalin, jami'i ne na me mugaffal, wawa, minal nas, cikin mutane. Shi yasa Allah ya kiyaye mu da wauta. To shine wa'annan scammer, Allah ya kiyaye mu da scammers. Yanzu mun kare wannan kenan ko?
Na'am.
To yanzu bango na ƙarshe. Malam zai muna nasiha. Me nasiha, Ustaz?
دعوة إلى التوبة.
Malam ya ce yanzu na kare littafin, amma nasiha na na ƙarshe, da'watun ila tauba. Kai mai safi, kai al'arraf, kai alkahin, da wanda ke zuwa a yi wa mutane safi, da wanda suke neman su cutar da mutane, har ila yau in kuna raye ba ku mutu ba, to.
Lokaci bai kure muku ba, ina kiran ku zuwa ga tuba zuwa ga Allah. Ka san ma na akwai hikima. Yace da'watun ila tauba, ina kiran ku zuwa ga tuba. Abin tambaya shine irin wa'angan sun tuba an karɓi ko ba karɓa? An karɓi tuban su.
Allahu Akbar.
Kaga abin da musulunci, abin da ya ƙawata tafiya musulunci kenan. Na mustaq.
من أتى الكهنة
Malam ya ce duk wanda ya je wurin alkahana, su wannan alkahana masu wannan safin nan, na'am,
أو قرع أبواب أو قرع أبواب السحرة
ko kuma qara'a ya je ya buga ƙofar masu safi, wanda ya je buga ƙofa, salamu alaikum malam, na zo neman safi, na'am.
وسولت نفسه الإضرار بالآخرين.
Ko kuma a zuciyarka ya ƙawata maka ka cutar da wani. Akwai wasu suna zaune, sheshedan ya zo ya ce musu cutar da shi, cutar da shi, yi mai kaza. Allah kiyaye da wannan. Wallahi shedan na iya yi wasa da kai, baka jin komai cikin rayuwarka, shari'a zaka ka cutar da mutane. Ya za yi ka wani ya faɗi, ya za yi wani ya cutu, wani ya ji kunya, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Haka kai shedan me sawwalat lahu nafsuhu al-idrar bil akharin. Allah shedan ya sa mai, ya ƙawata mai. In ka ce mai sawwalat bi ma'ana zayyanat, shedan ya ƙawata maka cikin zuciyanka, baka jin daɗin komi she mutane sun cutu. Wani ya tashi da safiya zai cutar da mutane. Kai akwai wani ma gwani ne, wani bai samu wani ya buga ma bai jin daɗi. Ya ce kai zo nan, she kwangware shi, sai kai zo nan, she kwada mai mari. Akwai su wayansu irin matocin unguwan nan. Akwai wanda kuma cikin gida ita tana neman cutar da yaran 'yan wayenta makwabta, ko kuma yaran 'yan wayenta. Kai bayan labarin ya akwai gidajen da wata ta shiga safi ta cutar da yaran yayanninta da kanninta duk baki ɗaya, ta kai su wurin safi. Kai ma wani ba na mace ba da namiji ne. Wani ya kai yaran wurin safi ma wai mai boka ya shiba ma yaron zukanci. Ko me za fari school bai ganewa, ko me za fari maths bai ganewa, English bai ganewa, social studies bai ganewa, komai bai ganewa. Ana alifin yana jawo. Kaji wani yana tambaya ya ce ya samu me? Wanga shine tambayan, ka samu me? Tambaya ne ko ba tambaya ba ne? Ka samu me? To abin da nake son ka gane na Allah ya kiyaye ka da wannan jarabta. Wallahi Allah ya kiyaye ku da hasada da makirci da nukura. Kasan America ta kafa wani law.
Na'am.
Kasan America ta kawo sabon law. Ina jin kaman jiya ne aka pass wannan bilin nan. Duk wanda ya je kawo saraicin wani, nakedin wani, ka kawo shi cikin foninka har ka iya ka share, kun gane ko? Har me shi ya kai aka kai iya ka turo ya iya ya kama nambanka, kun gane ko? Har ya kai za kama ka kai sarka, felony ne. Felony. Sannan nan kasan Ghana kuma duk wanda ya taba yi kai ya ka doki ko ya taba turo maka kai ya ka doki, in ka kai embassy shi da America ya kara bai shiga kasa America, ya kare, ya kare. In ya je wurin interview in sunan shi ya pop up ba ba shi visa. Ba ba shi visa. Shi sa duk wanda ya taba maka wannan tunda ya ki bin Allah yi maganin shi ta wanga ɓangaren. Muna kiran gwamnatin Ghana yayi wannan abin. Ya kamata gwamnatin Ghana ya pass me parliament to pass wannan law nan.
Gaskiya.
Domin nake dindin mutane sarai ina da saraicin shi, na yi kaza, na yi kaza, ba damuwa, ƙyale har ya turo. Sannan in suka yi cikin WhatsApp group kaka damu, in aka turo nakedness ka cikin WhatsApp group. Na ga America yi ma wayansu mata suka ta kuka da wane ne, bayan Allah yanzu law ya zo, je ki WhatsApp group nan ki yanka lambobin su duka, ki yanka duka. Mun gane ko? Ba hankuri ciki, ba hankuri ciki.
Sam sam.
Wanda suka share duka da wani ya share no, kun gane ko? Shaka doki daidan namban nan da abin da share shaka yanka, shaka screenshot, ka screenshot na shaka aji, ya zama evidence kenan. In ya doki namban wani baka san sunan namban ba, in baka san namba ba ran kai zaka gane namba. Yi kamar zaka aika mai kuɗi cikin mobile money, namban ya ne ya fito,
Dole. Allah saka.
ka gane me shi. Nan gane in wani ya maka BNI zaka kai, yanzu ana kiransu wai menene NIB ko ya sunan shi NIB, wurin zaka kai, da ka kai shi ka je ka aje. Crime ne, kasan America felony ne, zaka shiga sarka. Kai barin ga maka yanzu, in mutum na kasa America ya fi da nakedness ka, in green card yake da shi, kan wannan an ƙwace green card a sa shi jirgi ya komo Ghana. Ko Ka wani yayi ya ce ina da shi, doki video ka kai ka ce wani ya ce kaza, shi ka ba su kawai, ya kare. Ya kare. Sai sa kai da kake da shi, kana da wai kana da naked yana cikin yi hankali. Da kuma masu sa porn cikin phone. Yana sa porn yana cikin phone ka, kana nan kana kallo. Na manya ba komi ta kallo. Bi ma'ana cikin lon ba lafi, amma in aka same ka da na yara kanana under 17 kana kallo, ya baka mamaki. Kaga wannan ba musulmai ba ne fa, amma suka kawo wanga ka'ida. Lafiya, saboda su sare mutuncin kowa da kowa.
Allahu akbar.
Kisa ya kamata gwamnatin Ghana ya kawo. Domin hatta ma gwamnatin kaga ana cewa muna da ka wanda ce ina da kaza a kawo. Ya so a sare mutuncin wa? Don akwai mugaye cikin mu. Mutanen banza, wasu ma sun yi, wasu sun taba yi. Yasa wanda aka taba fidda nakedness sun kunna, muna kiran ku, magana ya taso.
Sise.
Mun gane ko magana yayi me?
Ya taso.
Wanda ke America ce yana batun saraicinka cikin video, ya taba yi cikin video, yanka video ka aika ma gwamnatin America, ko kuma ka hau plane ka je ka haya lawyer ka kai a yi maganin shi a baka. Domin suka kai wurin shigantakan suna da yawa. Ba gani ba? Sai sa duk wanda irin wanda suka zo a saraici shi kaza, yanka video. She a kirawo shi ya zo ya yi bayanin abin da yake da shi. Ko da haka ba? Shi sa muna roƙo, muna kira da kaga wanga shi ake hada kai, amma kaga gana yin shiru, wanda ya kamata a hada kai gaba ɗaya a je parliament a pass law kan shi. In ba ka ba rana guda na matanka kaga a fito da matanka, a fito da babaninka. Allah kiyaye diyanka na mace a fito da nata. Allah ya jarabce ta da wandan iska ya ci mutuncinta, domin wa'ansu yaran banza ne. Wallahi baka sani she an yi mai wani cikin gidanka. Balle wannan an fito kuna kallo, kuna kallo. America sun taba yi wata bauyan Allah. Ko ina jin kamar 2-3 years kenan. Aka yi ma wata bauyan Allah malam sirara aka mata. To muna kiran irin wannan bauyan Allah nan ta gama wanda suka yi video nan duka, don yana kan Facebook yana ta gama duka, ta je ta bayar. A gama shegu a yi maganin su. Don ya kamata a shiba misali da me? Da wani. A shiba misali da wani. Su England, su German, su wane ne, yana ba ƙaramin aiki ba ne. Kun sami ne sa turawa ke ga tunani suna pass long gane domin sun san wata rana ya iya kai kansu. Amma ku Ghanaians kuna jira she ya kai kanka tukunna. Su shi bature bai jira. Bai jira. To kaga nan malam ya magana ya ce wasawwalat lahu nafsuhu al-idrar bil akharin, wa'anda zuciyarsu yake ƙawata musu cutar da mutane. To kaga irin wanga longa shike ne shi zai maganin su. Allah kiyaye baki ɗaya. Allah kiyaye baki ɗaya. Akwai wani dan mu ma ina jin shi ma an ci mutuncin sa haka nan. Muna kiran shi, akwai video na gagama akai don wanda suka yi nan suna kasa America ne. Wasu mutane uku ne haka sun cutar da wani dan mu haka nan. Allah ya riga ya tona asirin su. Kuma suna kasan America ne, sai sa muna gaya mai. Mun gane ko muna me? Muna gaya mai akwai su. Wayansu ma maluma ne cikin su. Malami fa aka gawa baki da malami aka fi da sarkin wani. Yasa muna kira, muna kira tun da kasan America ne kuma yana wurin ko a cire a gama a bayar.
Allahu Akbar.
A bayar. Tun da ka ki tsoron Allah, Trump ya yi Trump ya maganin ka. Trump ya maganin ka. Yasa muna kiran shi dan wanmun nan. Ba muna tare ba mu bata mai rai da maganan ba ne, amma muna kiran shi. Muna tuna mai. Muna jawo hankalin shi. Gaggama bidiyoyin duka wanda ma ya fara turo maka ya threat, domin suna turowa su threatin ka da shi. Wanda ya turo maka ya threatin nan, gama number ya so ka aika ma embassy America, ko kuma ka yi email da komi ka aika musu, da wani da wani da wani da wani da wani, ka zana cikin email ka yi komi ka aika, an neme su, a yi maganin su, a yi maganin su. Sannan WhatsApp group da aka share duk kana da shi, je ka yanka nambobin su, don manyan shegu ne duka. Ya so ka abin nan ka aika. Shi yasa muna tunasar da shi yayi wannan aikin nan, yayi wannan aikin nan, yayi wannan aikin. Yi sauri tun ba su share bidiyon ba. Yi sauri. Ai sun yi bidiyo ko? Aha. Shekaran jiya na ga wani mana mai wawancin nan. Doki bidiyon ka aika. Ka aika. Sannan cikin ku wanda ya duka Allah ya sa ai maganin shi.
Amin.
Wanga ba mu cewa a ya don Iya shege ne.
Yani.
Iya shege ne. Jaman ma haka aka yi mota daga kasan Jaman saboda kishi aka yi wannan. To irin wanga duka muna ba da shawara akai kotu. In mutum ya ji tsoron Allah, gama shi da lon garin. Duk malamin da zai baka hankuri dan iskan malami ne. Lokacin da ake maka bai wa'azi ba, amma lokacin da zaka ɗauki mataki lokacin zai me? Zai wa'azi. Daga ji wai salatu ala nabi, ka ce sallallahu alaihi wa sallam, kuma zan je kotu.
Allah karba muna.
Na'am Ustaz. Wasawwalat lahu nafsuhu al-idrar bil akharin. Akwai wanda zukatansu yana ƙawata musu ya za su cutar, to maganin su kenan. Na'am, in ji malam.
فليقلع عن تلك الآثام المفسدة للدين.
Malam ya ce falyuqli an tilka al-atham al-mufsidati lid-din. Yace falyuqli, an ce maka al-iqla, ka ciru, ka zame, ka sabule wanga aikin ga, cire kanka game da al'atham, manya-manyan laifuffuka wanda suke barnata addinin mutum. Domin kaga safi da al'irafa da su kuma alkihanan ga yana bata maka addinin ka ne. Manzo Allah ya gaya muna masu safi kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Yana sa su cikin kafirci. To ana bayanin kafirci, wana kafirta juna. In mutum na safi kafiri ne. To yana faɗi wanga kuma an kafirta juna ne. Yanzu wani rafani na safi, shi ne bayanin safi. Yanzu shi kenan, wai don rafani na safi, saboda rafani na ne she ba batun safi. To yanzu in dai wani dangantakanka da wani na sa, in dai dangantaka ko kuma ɗanwantaka na sa ba bayanin kafirci. Oh, Fir'auna ya reni Annabi Musa. Fir'auna ya reni Annabi Musa. To da wannan kurin ya kai a sa, tunda ya reni ba annabi, bai kamata a bayyana kafircin shi ba. Ko ne? To amma duk da haka shan da Allah ya aika mai wanda ya reni, ya je mai magana ya kiya, ba ruwan Allah, ya reni ba annabi, ya sha ruwa ya kashe shi, gobe kiyama zai sa shi wutan jahannama. Abu Talib ya reni manzo Allah ne, amma duk da shi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bar mutu kafiri. Sannan ranar tashi alkiyama manzo Allah ya tabbatar Abu Talib na wuta. Abu Lahab da baban manzo Allah, baban su guda, amma dan wuta ne. Amma kai wai don kana Ghana, kana Najeriya, wai juna ba kafirtar da juna, wato ku ne yan gata, sauran Larabawan ba su da gata. Abin ma ba hikima ciki. Wato shikenan mun ga ana banzantaka mun shiru, in ana kafirci mun shiru, an ce Shehu Ibrahim Allah ne mun shiru, in an ce wali ya fi manzo mun shiru. Wallahi akwai wanda ya ce wallahi wallahi duk wanda ya ce Shehu Ibrahim ba Allah ba ne kaza ne ko? Akwai wani video wani yaro yana ta ce Shehu Ibrahim ne Allah, wallahi Allah ne, ko ba ka ba? Haka ya rantsuwa. Yau ma na gani na son doki, da kun ba mi an buga kowa ya ji. To wanga wa bar maganan wanga yayi. Ana nuna wani a ce an gan shi a gala shan shiru. Wai mu bar maganan wannan. To in an bar maganan ga maganan me za yi? Ai in an bar wanga maganan ba wani magana ke da amfani bayan shi kuma. A bar wanga wannan, a bar kafirta juna. Wallahi ko ubana ya kafirci, kafirci ne. Kowane ne ya kafirci, kafirci ne.
Bila shak.
Ya shakka. Manzo Allah ga baban shi fa, wanda ya reni manzo Allah ya yi kafirci, shi ne manzo Allah ya bayyana. Ko manzo Allah bai sa ya saya maganan ba, sabai kuma suka zana aka nakalo har ya kai gare mu. Kuma Allah ya ce da sahabbai, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Sha Allah ya ce walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Allah ce ya kai ba annabi Muhammad da sahabbai Daga yau in waɗansu cikin danginku suka mutu kan kafirci da shirka, ka ku ce mani Allah in yafe. Da Allah, dangin sahabbai da danginmu, wani dangi ya fi girma? ‘Yan wantakan sahabbai da ‘yan wayensu da nan ‘yan wantakan Qurayshawa Larabawa wanda aka saukar da Qur'ani da yarensu da ‘yan wantakan ‘yan Ghana da Najeriya, wani ‘yan wantaka ke da ƙarfi? Nasu ya fi ƙarfi, amma kaulasa ya sauka kansu. Duba, in ka kafirce ma Allah, mutunci ya kare. Da an yi kafirci, ‘yan wantaka ya me? Bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ya kare. In dai ‘yan wantaka na sa a saya, da ya kamata a saya ma Fir'auna don ya reni Annabi Musa. Ko kuma in ya siya gaban Allah sai ya ce ma Allah, Allah ya Allah, ba annabi ka ni na bashi abinci ya ci, ni na rene shi, ni na yi kaza, ya yayi wannan. To kai wani ba annabi ka reni? Kai ma ga wani gidanka ma ka ki bashi abinci ya ci, kana kowa ‘yan wantaka. ‘Yan wantakan zango ma munafunci ne.
Kwarai.
Domin ka ga mutum bai da wurin kwana cikin zango, ba shi wurin kwana. Yaran shi ba su zuwa suku, naka na zuwa suku, kana da kuɗin da zaka ka biya suku fees, bai biya. Dan wani shi bai da lafiya, ba batun asibiti, amma zuwa wurin akida, wa wurin ake wantaka.
Kariya.
Karyan banza. Yan zango dewa ina muku bayani da suke cewa wallahi ya kamata a dinka juna a yi kaza, billahi azim akwai wanda suke da gidaje, ga gidaje, amma ɗan waye su ba su wurin kwana. Wallahi akwai waɗanda cikin zango da suke cewa a haɗa kan gafa, ga kuɗi, ga arziki, ga wadata, amma kanin shi, yayan baban shi bai da abincin da zai ci. Ka ji munafikin banza. Wai wanga wai ana so wai a yi awantaka, ga gidanka ka hana dan wanka abinci, ka hana babaninka abinci, ka hana ƴan wayanka. An zo an ce wani bai da ɗakin kwana, ka ki taimako. Amma ana bayani akida, wallahi a duba saboda ƴan wantaka ai sa asaya. Kai ya kamata ka ji tausayin dan wanka saboda ƴan wantaka. Kaki kun ki kun ki ranar Idi ka dinka ma kayanka, ka dinka ma yaranka kaya na kaninka, ka bar su cikin tsofaffi, ka cire ido kai kan baka gani ba.
Munafiki.
Ka yanka shanu biyar kofan kaninka, ko rago ba yanka ba. Ya zo shi da yaran shi su zo su fede a kare, a doki wani ƙananan nama a ba su.
Kai.
Wanga suke kira yan wantaka, wai wayan ga mutanen ga suke kira yan wantaka.
Kariya.
Banzantaka kuke yi.
Wallahi.
Halin mu bai da kyau.
Kai.
Halin mu bai da kyau. Yau ni da wani bawan Allah muna fira, muna bayanin yadda aka kuntata daga Makka yanzu. Kun ga Makka an kuntata ko? Da ba haka ba ne. Da in ka je da in ka bi a sunan shi, in ka bi a jirgin yawo kai haji. In ka bi haji board kai me? Kai haji. Shewan ga bawan Allah ni hankali na bai zo kai ba. Cikin firafa wallahi an ya kai talibi ne, amma wani yayi maganan da kai nazarin liyafi kai baka gani ba. She ce malam abin gama da Allah ya kuntata, ka san abin da hankali na ya zo kai. She nace a she ce yanzu ma mun mai da kaban nan wurin wasa. Shi ne ya zo, eh gani kaba, gani mata na zuwa ana wasa, ana wasanni, shi yasa Allah ya kuntata muna. Saboda Allah yanzu kawai zama wurin wasa ba. Shi a yanka video ana gwada kaba, a yanka video ana gwada kaba, wallahi na zo ne wani kaza, dalla don Allah kaba. Wanga kurin da kai Allah kuntata muna ba. Shi ana dariya ana yanka video da ana selfie da kaba. To wannan bai kai har da in da ka shiga gindin harami ba wanda ke tambayar ka kawo permit. Amma shi ka kawo permit. Ya ce mai malam ka san yanzu akwai wanda suke zuwa haji saboda kishiyoyin juna ne, za ta haji don ta bar gudan idon ta yayi ja. Yaran budurin ga duka suna son su je gindin harami su je su yi ne, su yi show off.
Riya.
Har wata mata je ta yi tawafi ta kare ta fidda murya ta sa muryan waƙa, wata bayar ba daga Najeriya ta yi wannan abin nan. Mun mai da gidan nan me wasa, shi yasa yanzu aka yi me ga shi abin ne ga abin ne cika da. Don Allah wannan bai kai ya zama dalili ba.
Wallahi.
Amma da in ka bi jirgin yawo kai haji, in ka bi wannan kai haji.
Kwarai.
Yana wanga magana na yi shiru hakan na ma wallahi abin bai zo kai ban taba tunanin shi ma ba. Allah ya sauke muna abu mu zo gidan shi mu yi ibada. Shi muka bai da gindin Ka'aba me? Kina son ki je haji saboda ke ma ce miki hajiya. Wance da wance sun je umra, ni ma na tafi. Wanga mata yi kaza, a ji a sa kori, a ji a yi kaza, a yi kaza, ana yi, ana show off, ana abubuwa, an mai da shi kamar wurin tourism. Dan Allah zan tambaye ku, wannan bai kai Allah ya aiko muna wanga masifan ba? Shi Allah ya bar yan Arab suka kuntata muna. Kuna ji muna yana ba su kallo ne. Suna da CCTV, suna kallo abin da muke gindin Ka'aba. Samari ana challenging ne, umra nawa ka tafi? Ko ba haka ba? Ya tafi, ni ma na tafi. Ta je, ni ma na je. Yanzu akwai da yawan da suna bakin bodan nan fa, da an ba su dama za su yi abin da ya saba ma Allah gindin Ka'aba. Wayansu ma sai su zo gindin Ka'aba ko suna shirka. Wasu su zo da laya da guraye. Don Allah wanga magana kai wallahi shi na yi minti 5 ina saurara wanda ke bin maganar ga. Duk da cewa ba wanga kurne dalilan ba, yana daga cikin dalilan da yasa gwamnati ya kuntata. In an yi wannan ana mutuwa. Wanga mun sani shekaru da dama ana mutuwa, ko ba ka? Ai mun sani mu duka.
Yana.
Amma duk da shi sun kuntata.
Sam.
Sun sa takunkumi. Amma da Muhammad ya zo ya ba da dama ya ce yanzu visa ya yi sauki, kowa ya karɓi visa ya je.
Samma.
Malam, da yanzu za a kawo mana bidiyon abin da muke yi gindin Ka'aba. Ya kai wanga takuran ya zo. Kun ga takuran da aka yi shekaran ga, na san na sabon shekara ya fi na shekaran ga.
Yo Allah cikin mu.
An stop Nigeria, Nigeria an bar ba su visa tourism nan sam an ba su. Togo na jiwa an bar ba su, an bar ba kowa, aka ba Ghana. Yanzu wanda aka kama dukkansu an kama su da passportin Ghana. Shi sa na ji cewa tunda an kama Ghana, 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 sabon shekara kan wa kenan? Ghana. Shi sa wani abin mu ke yi. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr. Sai bima kasabat aydin nas. Duk jarabtar nan, duk jarabtar ba ta ibada suke yi ba, tana Allah Allah ta sauka wurin tawafin nan ta fidda foninta. Kowa da wallahi kowa da maza da mata duka.
والله.
Labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Hatta maluma mu muna ciki mu duka. Safa da Marwa ya ga wani malami yanzu Safa da Marwa kenan nan ga ana yi. Mu duka muna ciki, ba kuka mu duka, ni da ku duka. Shi yasa abin ya shafi mu duka.
La ya fi muna.
Allah ya fi muna. Ubangiji Allah ya fi muna. Maganan gaskiya an kana jin shi ka san gaskiya ke gaya maka. Haka ne shiru gabanin ka, haka ne shiru na saurara. Kuma na san maganan na magana me ba gaddama ciki, ka san gaskiya ne. To Allah ka muna sauƙi. Ustaz za mu je she mun kare yau. Insha Allah.
وليندم على ما اقترف
Malai ce bayan ka ciru ka bari kai nadama.
من سيئات موبقة.
In an ce iktiraf shine abubuwan da ka kago ka yi su ka ajiye na as-sayyi'at, bi ma'ana laifuffuka, zunubai mubiqa wanda suna hallakarwa. Domin kaga laifin safi wuta yake kai mutum in mutum bai tuba ba. Na mustaz.
ولا يعد إلى تلك المخازي البئيسة.
In an ce makazi yana kawo yana ya zo yana iya zuwa azil wal hawan, yana iya kuma zuwa yana iya zuwa kuma bi ma'ana kunya, mun gane ko yana zuwa kunya ko kuma yana zuwa da cuta da kaskanci da abin nan. Shi malai ya ce kaka koma zuwa ga laifuffuka waɗanda yake kaskantattun laifuffuka ko masu tsanani. Na'am.
وليرفع الضرر بحل السحر عمن عداه.
In ka cutar da wani, in ka yi ma wani safi, cikin tuban shine ka je ka kwance safi. In ka yi ma wata yariya safi ne, je ka kwance. In ka yi ma wani yaro safi ne, je ka kwance.
Mun gane ko? Na'am. Shi ma ne ce ka je
وليقبل على الله بتوبة نصوح.
da kayi wannan kuwa shi ka huskanci Allah, ka je ka yi tuba zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wataala, tuba na tsassa min jurumin, jurum bi ma'ana min dhunubin azim, zunubai masu girma. Na'am.
وليكثر من التوبة والاستغفار.
Jurum shine jarima. Na'am, don babban jarima ne. Malai ce wal yukthir min at-taubati wal istighfar, kai ta yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah. Kana tuba kana istighfari mai yawan gaske. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am Ustaz.
ونوافل العبادات.
Sannan ka ta yawan nafilfila, kana yawan nafilfili wanda yake sun tabbata a cikin sunna Nabi Muhammad sallallahu alaihi nawafil al-ibadat. Na'am.
والأعمال الصالحة.
Sannan kana yawaita aikin kirki. Mun gane ko? Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Tunda kana bata rayuwa ne, sai ka fara gyara rayuwa. Mun gane ko? Da kana batawa, yanzu kai ƙoƙari ka biya school fees wani, ka ba wani scholarship, ka biya wani kuɗin daki, kai kaza. Shine a'mal as-salihat. Jiya a'mal sayyi'at, yanzu me? A'mal as-salihat. Ja mu je Ustaz.
قال سبحانه.
In ji Ubangiji ya ce a gaya ma wanda ya yi laifi, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kai, aya mai daɗi. Allah ce ka gani, Allah lagaffarun mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda yayi tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, thumma ihtada, sannan ya tabbata kan shari'a. Allah ce duk wanda ya gana ya fi mai. Na'am Ustaz.
ولما تاب سحرة فرعون.
Akwai wayansu masu safi zamanin Annabi Musa, su sama da dubu dari da ‘yan kai. Masu safi ne fa. Malam ya ce da suka yi tuba bayan safin nan, suka gane su yi kuskure, suka yi tuba. Ustaz, me ya faru?
وآمنوا بربهم.
Suka yi tuba, suka yi imani ga Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala.
قبل الله توبتهم.
Allah ya karɓi tuban ko bai karɓi ba? Qabila Allahu tawbatahum, shi Allah ya karɓi tuban. Na'am.
ورفع درجتهم.
Allah kuma ya ɗaukaka matsayinsu. Ko mushriki ya roki Allah tuba, Allah na yafe mai, kuma Allah ya ɗaukaka shi. Dan Allah, su Abu Talib, su Khalid bin Walid, su Ikrimah bin Abi Jahl, da ba mushrikai ba ne. Da suka yi tuba, Allah ya karɓi tuban ko bai tuba? Ya karɓi ko bai karɓi ba? Ya ɗaukaka su ko bai ɗaukaka su ba? Wahshi, ranar tashin alkiyama an shiga aljanna, ga Hamza zai juya ga Wahshi.
Allahu Akbar.
Wane ne Wahshi? Shi ya caka ma Hamza tako mashi.
Ina.
Ya tuba. Har yanzu an kira Wahshi shamce radiyallahu anhu.
نعم.
Ya fi Shehu Ibrahim, ya fi Shehu Tijani. Wahshi, Wahshi, Wahshi ya fi shi. Wani ma wai non comparison, gaskiya ne, bai kamata ma yi ba, don ya fi ƙarfi ma a auna su, domin matsayin shi ya fi ƙarfi. Shi yasa ko ya ka saba ma Allah, in ka tuba Allah na karɓa. Na'am, she Ubangiji ya ce qabila Allahu taubatahum wa rafa'a darajatahum wa kanu min atba'i Musa, suka kasance a cikin wato mabiya Annabi Musa. Ranar tashin alkiyama Annabi Musa na gaba, suna Annabi Musa na gaba, suna baya, da su shiga gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Ja mu je Ustaz.
فاسلك سبيل التائبين.
Mala ya ce ka ɗauki hanya, hanyar tuba, hanyar masu tuba.
Ina.
Ka tuba zuwa ga Allah, duk wani mugu ka tuba. Mu duka mu tuba zuwa ga Allah. Ya Allah ka yafe muna. Ya Allah mun tuba. Ya Allah mu masu laifi ne. Ya Allah ka yafe muna. In ka gaya ma wani, ka fara maka, ka fara da kanka. Na'am.
وإياك وطريق البائسين من السحرة والمشعوذين.
Ba'isin, na'am. Na'am Ustaz.
نسأل الله أن يحمي المسلمين من عمل السحرة المفسدين، وأن يفرج كرب مسحورهم، وأن يخلف له خيرا أوفر من مصيبته.
Amin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Shikenan littafi mun kawo ƙarshe.
Allahu Akbar.
Sabon sati sharhu sunna. Wanga littafi ne yana da alaka da aqida. Ta wanga ita ce gin, wanga shine mai sulbin aqida. Sunan littafin ga Raba Gaddama. Ba mana aji ba ne. Wanda ke cewa kowa Allah ne ba ce mai dan bid'a. To sabon sati mun gani. Wanda ke maulidi ba ce mai dan bid'a, sai wani sati mun gani. Dan darika ba ce mai dan Sabon sati mun me? Mun gani. Ba kafirtawa mun gani. Ku bar kafirta juna, in ku yi kafirci ma ku bar magana, ku yi shirin. Mun me? Mun gani. Wato, karji bawo. Wato, inda sata muke ma juna, a bar kama barayi. Yanzu ba da sata ake yi, sai a ce a bar me? Saboda barayi yan waye ne, a bar me? A bar batun barayi. Ba gaskiya. Yanzu don Allah, in an samu wasu cikin unguwa suna darga, suna ƙwace gidan mutane da kuma filayen mutane, wai saboda yan wantaka ka a neme su a kama su. Gashi ne masu shan koke. Sha ce saboda yan wantaka ka rusa tinka. Yanzu sai ku da Mubarak MP, shine Minister of Interior. Saboda yan wantaka, uslubin da'awa, bar yan tinka su sha koke. Amma an kiyashe an rusa su. Don Allah, da shan koken da shirka, wanne fi ƙarfi? Wallahi an tinka sun fi mushrikai albarka. Amma za a rusa su ko ba za a rusa su ba? Ba ce mu kowane mugun aiki a rusa, amma wai mushrikai ne a ƙyale. Barayi a kama barayi. Masu sayar da ƙwaya zango, daga Sabon Zango Accra, haka ake ta bin yan ƙwaya ko? To haka ya kamata kuma a taima mushrikai bayani. Domin yan ƙwaya da kuke bin sunna, wallahi sun fi mushrikai albarka. In an ce ga dan ƙwaya da mushriki, ba wani haya, ba dan ƙwaya. Su bin duka mugaye ne. Wanga kamar bai mai ba. Abin da nake nufi, duka su 'yan iska ne ko? To amma shi ya zama dole shi an yi da guda. Wa za a yi da shi? Ƙwaya kawai, dan ƙwaya ya suka ta kai shi yana samun magani. Wato kafirai da 'yan bid'a a bar maganarsu, amma barayi a yi maganar barayi, a yi maganar karuwai, a yi maganar scammers, a yi maganar masu buga betting, akwai kaza kaza, amma kafirci a bari, a bari. A yi maganar Christians, a yi maganar Jews, a yi maganar kowa, amma mushrikanmu wanda suke cewa na mari mala'ika. Mutum wai ya mari mala'ika. In abokinka ne sai ka fara mai nasiha, ko ba ka ba? To ka gani, ka san ba gaskiya zango ko? Ba gaskiya, ba gaskiya. Muna nan ga aka ce kama Shehu Ibrahim Allah ne. Amma uslubi ka yi magana. Yan wantaka kuna kafirtar da juna. Duk wanda ya ce Shehu Ibrahim Allah ne, ko shi ne abusiyafanin gidanmu, kafiri ne.
La shakka fi.
Allah kare mu baki ɗaya. Mun gama da as-sihiru ya kwanta, to tutan Sharhu Sunna ya saya. Abinda muke roko cikin wanga karatuttuka shine cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. ونقهم من الذنوب والخطايا. واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر.